أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رب يسر ولا تعسر. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا، واطمس على وجوه أعدائنا يا أكرم الأكرمين ويا عزيز يا غفار. Bayan haka, muna roƙon afuwa saboda sati na jin biyu uku, saboda abubuwa da aka shiga, ana sane akan cewa an baiwa mai martaba Sarkin Gaya sanda. To duk mun shagalta da irin waɗannan bukukuwa da shirye-shirye. Sannan kuma akwai abubuwa da daman gaske. To amma dai Allah cikin ikonsa mai sahalewa, mai horewa, mai yassarewa, ya ba mu aron lafiyar da ran da lokacin, kuma za mu ci gaba da gabatarwa da waɗannan shirye-shirye da muka saba yi dukkan ranar Litinin a lokaci irin wannan, wato daddare. Kamar yadda maudu'in yake, wanda muke magana a ƙarƙashinsa shine tadawu ibadallah. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, bayin Allah, ku yi magani, saboda Allah subhanahu wata'ala bai taɓa saukar da cuta ba sai ya saukar da maganin tare da ita. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Amma dai in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam haka abin yake. To sai muka ɗauki wannan hadisi maɗaukaki ya zama shine kamar unwanin mu, akan su za mu riƙa yin wannan magana ta shafi neman waraka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Alƙur'ani shine kan gaba wajen yin magani, don ku saboda akwai ayoyi guda shida, ayatu shifa, ayoyi wato na waraka. Duk ƙur'ani gabaki ɗayansa waraka ne, ƙur'ani gabaki ɗayansa kariya ne, tsari ne. Ƙur'ani gabaki ɗayansa sai dai abin da ka karanta saboda shi, ko ba hadisi haka abin yake. Saboda haka insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kawo bayanin da muka fara yi akan larurar salihai. Wannan shine kashi na uku. Na biyu kuma ya kasance mu kawo 'yansu fa'idoji waɗanda suka dace da wannan hali da muke ciki na yanzu, yadda Allah ta'ala zai mana luɗufi, ya yi mana gyaɗar dogo irin yadda mu samu ladan wannan hali da muke ciki, kuma sannan Allah ya biya mana bukatunmu. Kuma akwai maganganu suna yawo a cikin kafofin yaɗa labarai, social media, na ce kaza, na ce kaza. To ni ban taɓa faɗar wata magana ba ba hujja. To amma na ga yanzu abin ya kai kuma wani irin, ya ɗau wani irin salo. Sai na faɗi magana, sai a yanke farkonta, a yanke ƙarshenta, kuma a shiga ciki a yi ta yankewa irin abubuwan da ba a so. Za ka ji wani ƙit, ina magana sai ka ji ƙit. Ma'ana kenan wannan gurin wani abu ne, hujja ce tawa aka yanke ta. Magana mai tsawo. To saboda haka waɗanda suke bin mu su sani cewa babu wani abin tsoro ko wani wata shakka a cikin abin da nake faɗa. Kuma gaskiya babu abin da zai hana ni na faɗi abin da na tabbatar zai amfani al'umma Ko na tabbatar wata ni'ima ce da Allah subhanahu wata'ala ya min, bayan kuma Allah ta'ala ya ce wa amma bi ni'imati rabbika fahaddis. Umarni ne Allah ta'ala ya yi, duk wanda Allah ya mara wata ni'ima ko ya mara wata baiwa ko ya mara wata falala, ya bayyana wa mutane su gani a fili. Wannan shine godiyar. Idan bai yi haka ba, to ya saba wa Allah subhanahu wataala, tunda yake Qur'ani ne cikin suratul Duha, wadduha wal layli idza saja. Saboda haka za a ji ƙarin bayani akan wannan. Kuma yarinya wacce aka yi mata kisan gila, Hanifa, muna gabatar da ta'aziyar mu akan wannan, shi ma za mu ɗan tsokaci akai. Maudu'in da muka ce za mu yi magana yau shi kashi na uku shine larurar salihai. Mun faro a kashi na biyu nake jin kila kashi na farko mun yi ne akan sammun lalata rayuwa. Larurar salihai ya ɗauko asali ne tun daga Annabi Ayyuba alaihi salam, inda Allah ta'ala ya kawo kissarsa a surori guda biyu, suratul Anbiya'i da kuma suratul Sad, suratul Dawud alaihi salam. Annabi ne, mursali ne, wato manzo ne, salihi ne, mai dukiya ne, mai lafiya ne, kyakkyawa ne, mai jama'a ne. Duk wani abu na dangin dukiya da buwaya da izza Allah ta'ala ya haɗa masu. Arziki irin na wannan lokacin na dabbobi da na bayi duk Allah ta'ala ya tattara masa. Wa'insu ma suna ganin cewa shi kaɗai ne yake bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala da shi da mutanensa a wannan zamanin. Amma Iblis ya nemi izini a wajen Allah subhanahu wa ta'ala saboda hassada, yake so Allah ta'ala ya ba shi damar da zai zo ya yi ƙoƙarin ɓatar da shi daga kan tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar azabtar da shi iri-iri, kamar yadda shi kansa Annabi Ayyuba ya faɗa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya hakaito: ni masaniyar shaiɗan binusubin wa azab, shaiɗan ya shafe ni binusubin, wahalhalu, cutoci, wa azab, da kuma azaba iri-iri. A lura, shaiɗan ya ce, bai ce Allah ba. Saboda kowane abu a dangana shi da dalilinsa, ba saɓo ba ne, ba rashin tauhidi ba ne. Binusubin wa azab, waye ya saka maka cuta, wayannan cuta? Shaiɗan ne. Haka ma a suratul Anbiya, wa Ayyuba iznada rabbahu rabbi inni masaniyar shaiɗan, masaniyar rurru wa anta arhamur rahimin. Wa Ayyuba iznada rabbahu anni masaniyar rurru wa anta arhamur rahimin. Cuta ta shafe ni kuma kai ne kafa kowa rahama. Wannan fa sai bayan shekara 18 tukunna i faɗi wannan, amma duk ya haƙura. Saboda haka aka ce Allah ta'ala ce inna wajadnahu sabira, mun same shi mai haƙuri, ni'mal abd innahu awwab. Wannan ce ta saka haƙurin da ya nuna, Allah subhanahu wata'ala da ya faɗi wannan kalma a take Allah ta'ala ya ce da shi urkus bi rijlika hadha mugtasilun baridun wa sharab. Ka bigi ƙasa da ƙafarka, za ga ruwa yana bulbulowa mai sanyi, ka sha ka yi wanka da shi. Yana yi shi kenan, duk cutar zahira da baɗina ya kasance babu ita. Matarsa ma ta tafi wata buƙata ta kawo masa, sai ta zo sai ta samu wani ne kawai kuma akan kujera da tufofi masu kyau, yana ƙanshi ba irin wanda ta bari ba, wanda ba shi da kowa a duniya. Hanyar da suke ma ɗan adam baya bi, saboda idan an ga Annabi Ayyuba alaihi salam a wannan ranar, abin da ake nema ba za a samu ba. Saboda haka aka ɗauke shi aka mai da shi ƙauye can, inda mutane ba sa bi. Ta dawo ta same shi kuma shi shi kaɗai akan kujera da wannan irin ƙasaita. Take cewa, bawan Allah, baka ga wani fakiri, wani abin tausayi a nan ba? Sai ya ce, aini ne. Ce, ba fa ba'a na ce cewa kai min ba, dan Allah da wani mariri ne. Ce, na ce da keke. Daga baya ta fahimci muryarsa shi ne. Annabi Ayyuba alaihi salam sai da ya kasance dukkan abin da ya mallaka ga baki ɗaya, bayin nasa, ‘ya'yan nasa, mata, in ba wannan guda ɗaya da ta rage ita ce Rahama. Duk dukiyarsa babu, duk abin da ya mallaka babu, sai ita kaɗai. Sai Allah ta'ala sai ya mayar mar da dukkan ‘ya'yansa da matan nasa da bayin nasa da dukkan abin da ya rasa na nau'o'in dukiya, dukiya, dukiya gaba ɗaya Allah ta'ala ya mayar masa. Bayan ya mayar masa, ya ce haka suke? Eh, aka ƙirga haka suke. Sannan kuma sai ya sake kawo waɗansu kaman su, waɗanda ya kasance a wannan tsawon zaman da ya na rashin lafiya na haƙuri, da zai haife su, da waɗannan zai haifa. Bayi ma da zai ƙara saboda ƙaruwar dukiyarsa, da waɗannan zai ƙara. Saboda haka da nassin Alƙur'ani, fastajabna lahu, a take tunda fata zo, fastajabna lahu, muka amsa masa, wa kashafna ma bihi min dur, muka yaye duk abin da ike damunsa na cuta, cuta ta jikinsa ko cuta ta talauci ko cuta ta mene, duk Allah ta'ala ya yaye. Wa atainahu ahlahu, sannan kuma muka dawo masa da iyalinsa da ya rasa. Wa mithlahum ma'ahum, da waɗansu kwatankwacinsu kuma tare da su. Wa zikira lil abidin, wannan ya zama wa'azi ne ga waɗanda suke masu ibada, masu bin Allah subhanahu wata'ala, waɗanda suka gaskata da Allah subhanahu wata'ala, suka gaskata da annabawansa, littattafansa, da ranar tashin kiyama, da hisabi, da aljanna, da wuta, da mala'iku. Su ma idan sun shiga hali irin nasu na Annabi Ayyuba alaihi salam, ya kasance sun zama masu haƙuri irin nasa, masu komawa ga Allah irin nasa, kar su ɗora wa wani, su koma ga Allah subhanahu wata'ala. Shaiɗan ne wanda Allah ta'ala yake cewa mu riƙe shi abokin gaba a suratul Fadiri, inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu aduwwa. Haƙiƙa shaiɗan abokin gabar ku ne, ku riƙe shi abokin gaba. To haka dai, saboda haka misali ƙudwa a wannan misali na ɗaya shine dai Annabi Ayyuba alaihi salam. Irin wannan damuwa tana shiga annabawa su shiga. Ku duba irin yadda Annabi Musa da kansa yake cewa, inna haza min amali shaitan. Da ya bigi wannan Baƙibɗen ya mutu, kamar yadda Allah ta'ala ya kawo mana wannan kissa a cikin suratul Qasas, sai ya fahimci wannan aikin shaiɗan ne. Inna haza min amali shaitan innahu aduwwun mudillun mubin. Haƙiƙa shaiɗan abokin gaba ne namu, kuma mai ɓatarwa ne. Yanzu sai a ɗauka ni na kashe. Hakan kuwa ya shiga cikin wani hali, dole ya gudu, ya bar wannan daula ta gidan Fir'auna, ya bar wannan ƙasaitar, ya bar wannan gatan, ya tafi Madayan. Saboda haka ya zama talaka, ya zama fakiri, har ma ya zo ya zama yana cewa, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Ubangiji na, wannan masifa da wannan bala'i da wannan ƙasƙanci da wannan tsoro da ka ɗora mini, ina neman taimakonka, ina neman alheri ko ɗan abu ma da zan ci. To, ga wancan annabi, ga wannan.
Amma dai to saboda haka sai muka sa wannan larurar salihai. Annabi Ayyuba ba saba wa Allah ya ba, Annabi Ayyuba ba wani ya cuta ba, bare ko a ce a ɗauki fansa sassa a kansa. A'a, zamowarsa salihi, zamowarsa ya yi zara, idan a mulki ne, idan ya kasance a dukiya ne, idan a komai ne, idan a lafiya ne, idan a farin jini, idan a kyakkyawar hulɗar jama'a ne, babu kaman shi a wannan lokacin. Saboda haka Iblis ya yi masa hassada, ya nemi izini a wajen Allah subhanahu wata'ala. Dukkan abin da yake samun muminai ba wai laifinsu ne nasu na kansu ba, a'a, Iblis ne yake da sha'awa a kansu na ya hana su zama abin da ya kamata su zama, ya hana su abin da suke yi na bautawa Allah, ya shiga tsakaninsu da mahaliccinsu wanda ya zaɓe su akan imani mai ƙarfi, ko akan annabtaka, ko akan walittaka, ko akan salihanci, ko akan muminanci, ko akan musulunci. Yake so ya hana su, sai ya nemi izini, bai isa ya yi gaba gaɗi ba. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala a surar Baƙara, wa ma hum bidarrina bihi illa bi iznillah. Su shaidanu ba su isa su cutar da ɗan adam ba sai da izinin Allah, sai sun nemi izini, Allah ya yi musu izini. Saboda Allah ta'ala ya san, ala ya alaman khalaq, ya san wanda ya halitta, ya san duk abin da za su yi, ba za su iya batarwa da wannan bawan ba, kuma abin da ya yi niyya zai masa da karrabawa a rayuwarsa ta duniya da ta lahira, lallai sai Allah ta'ala sai ya zartar da wannan. Shaidan Iblis bai isa ya hana shi ba. Saboda mai? Saboda duk abin da zai yi raunananne ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Nisa yake ce mana, inna kaida shaytani kana da'ifa. Duk tanadin shaidan, duk kulle kullensa mai rauni ne, bai isa ya hana Allah ta'ala ya zartar da abin da ya nufi ga bawansa na falala ba. Har ma mata ma sun fi shi kaidi. Inna kaida kunna azim, kamar yadda Allah ta'ala ya haikaito wannan magana daga bakin Azizu Misra, da ya ce kai ku dai mata, wato tanadin sharrinku ya yi ya iya wato azimin mai girma ne. To saboda haka daga nan na samu wannan suna larurar salihai. Ni ne na sa wannan larura wannan suna. A dictionary ko na kowane irin harshe babu wannan jumla laruratu salihin. In ka rubuta ma sai dai ya fito maka da wata ma'anar daban, da wani istilahin daban, da wani terminology daban, amma dai ba da ni wanda ni na sa wannan suna ɗin ba, ba da ma'anar nawa ba. Kamar inda san lalata rayuwa shi ma babu shi, shi ma ba za ka same shi a haka, sai dai kawai tunda yake magana ce da za a fahimta sai a kawo maka. To amma wanda ya ƙunshi ni abubuwan da nake faɗa ban taɓa gani ba, ban taɓa ji ba. Shine ko da shi nake cewa wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi maka ka bayyana. Sannan kuma ya katassu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadl azim. Allah yana da falla mai yawa, mai girma, ya katassu, yakan keɓanci wanda ya ga dama ya yi masa. Saboda shi ne yake ahum ya kasimuna rahamata rabbik, ake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda yake a suratul Zukhruf, ya Rasulallah, wai da suke cewa baka cancanta ba, Wai su suke raba rahama, annabtaka, ko ka ni kai ne ya rabbal alamin? To nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Duk ma ko menene, ba wai sai lalle annabtaka, ko me kaga wani da shi, haka Allah ya bashi. Duk haƙilansa, duk ƙoƙarinsa, duk jajircewarsa, duk abin da zai a duniyan nan ba zai iya samuwa ƙari ba, don shi ne wai zai wa kansa ƙari. Allah subhanahu wata'ala ya riga ya rubuta iyakacin abin da zai bai kowa kenan. Tun kowa a cikinmu nan yana da wata 4 a cikin mahaifiyarsa, Allah subhanahu wata'ala ya raba iyakacin rabansa a duniya da rabansa a lahira, ba daɗi ba ƙari. Duk irin yadda za ka yi, sai dai kawai in ka roƙi Allah, ka nemi kusanci da shi, shi kenan sai Allah ta'ala sai ya sa albarka a ciki. Albarka ce. Ya yi nufin cewar akuya ɗaya zai baka, alal misali fa, sai ka kyautata alaƙar ka da shi, ka yadda ka amince, baka bi wata mummunar hanya don ka nema wannan akwai ta zama biyu ba. To yi kuma sai isa akwai, sai ta ta haihuwa, itan ce dai guda ɗayan, amma sai ta ta haihuwa, ta ta yi ta cika garke. Saboda haka albarka ce. To amma idan baka yi irin wannan komawar ba, shikenan da guda ɗayan nan za ka rayu, da haka za ka mutu. A gane cewa in an ce Allah ta'ala zai kaza ko ya yi wa wane kaza, ya kaza, a'a, ya yi, amma kuma zai ƙare, zai barka. In kai da kan kayi wani abu da zai ƙara maka, ya ƙara maka. Saboda in yi ma ni'ima, in ka gode masa, sai ya ƙara maka. La in shakartum la azidannakum. Abin da na baku, in kuka gode mu, sai na ƙara muku. Wala in kafartum, amma idan na baku ni'ima, kowace in ni'ima ce, ta dukiya ce, ni'ima ce ta lafiya, ni'ima ce ta jama'a da Allah ya baka, sai baka gode ba, ma'ana baka yi aiki irin wanda wannan abin da ya baka yake buƙatar kai ba, shikenan kawai Allah sai ya ƙwace. Kuma in ka nemi ya ƙara maka, ai iya wannan daman ya kaddara maka. Inda ka bi hanyar da zai ƙara, sai ya ƙara. Ita ta ce gode masa. Kenan duk wanda ka gani da ni'ima, duk wanda ka gani da arziki, duk wanda ka gani da lafiya, duk wanda ka gani da ƙasaita da buwaya ko da mulki ko da menene, da zai gode wa Allah subhanahu wata'ala, Allah ɗin kuma ƙara masa zai yi. In bai gode ba, sai ya tsaya a haka a inda Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Saboda kowa Allah ta'ala ya bashi damar da zai nema, damar da zai bi Allah ko kuma ya ƙi. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Abinda mutum ya aikata wanda zai nemi fallar Allah, biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, Allah ta'ala zai rubuta lada. Wa alaiha kuma abin kuma da shi dan ra'in kansa ya aikata na saba wa Allah, shi kuma za a rubuta masa zunubin. Wa nafsin wa ma sawaha. Allah ta'ala ya rantse da nafs, wacce ita ce take riya wa mutum ya yi kyakkyawan abu ko ya bari ko ya yi mummuna. Allah ta'ala ce shi ya halitta kuma shi ya sa wa kowane halitta irin wani nafs ɗin, ɗan adam ne ko aljani ne. Da ya halicce ta zuciya ko nafs, kuma sai ya saka mata fahimtar abin da za ta yi ta samu lada, da kuma ya sa mata kuma ilhamar abin da za ta yi ta samu zunubi, ilhamar abin da za ta yi ta shiga aljanna ta samu yardar Allah, da kuma ilhamar abin da idan ta yi shi za ta Shiga wuta, ta zama cikin fishin Allah. Saboda haka ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Saboda a daina mamaki, mutum ya yi saɓo, Allah ya yi masa hukuba, to ai kuma shi ne ya nufa da ni. A'a, ya baka dai dama, a jikinka akwai damar da ya bayar ka yi, kuma ya baka damar ka fasa. Ba wanda za ka gani zai riƙe ka. In za ka yi sata, ba wanda zai riƙe ka ya jawo, ko Allah ta'ala ya kawo wani mala'ika ya jawo, ko kuma ya sandarar da hannunka. Hakanan in ka fasa, kuma ba wani wanda zai zo ce ya angiza ya sa hannunka sai ka yi sata. To haka nan komai yake. To wannan shine aka samu wannan suna. Amma sauran dukkan irin larurorin nan, wannan Iblis ne da sauran waɗansu shaiɗanu. Su ne waɗanda ya kasance suke sabauta wannan da umarnin shugabansu, shine shaiɗan, ko kuma da ra'ayin kansu, kamar irin yadda mutum ma shi ma in ya ga dama ya bi Allah, in ya ga dama ya saɓa Allah. Ba mai hana shi. In za ka bauta Allah, ba mai hana ka. In za ka saɓa, ba mai hana ka. To su ma shaiɗanu akwai waɗanda ya kasance waɗansu Iblis ne zai ba su umarni, waɗansu boka ne zai ba su umarni, waɗansu kuma su za su bai wa kansu umarni da kansu. Saboda haka in an ce a shaiɗan, to ana nufin kafiri kenan. Amma aljin su ne musulmi. To saboda haka in ya kasance yaro lalle lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa da ya zama salihi, ya zama mutumin kirki, ya zama mai albarka, ya zama zai cika duniya da shiriya, zai cika duniya da taimako, zai cika duniya da adalci, zai cika duniya da ayyuka na alhairi. Duk abin da Allah ta'ala ya bashi zai fitar da haƙƙin Allah a ciki. Zai zama mai biyayya, mai tsoron Allah, wanda yake gudun aikata saɓo, kuma yana ƙoƙarin hana aikata saɓo, yana ƙoƙari ya ga cewa ana aikata abin da za a samu lada. To Iblis in ya ga wannan, ya gane shi ne, to shi to sun sa ƙafar wando kenan, ko da iyayensa, ya yi ta ƙoƙarin yadda zai hana auren, in an fi ƙarfinsu an yi auren, kuma ya yi ta ƙoƙarin yadda zai hana haihuwar, ya sa ƙila a yi ta ɓari, a yi ta ɓari, a yi ta ɓari, saboda ita wannan uwar da wannan uban salihai ne, kuma Allah ta'ala ya ƙaddara za su haifi salihi. To kowanne wanda zai fito a jikinsu salihi ne, ko kuma kowanne Iblis wanda ya gani cewa shi ne salihin da Allah ta'ala yake nufa zai fito a tsakaninsu, to sai ya yi duk abin da zai iya yi ya gani cewa ce ba a haife shi ba. In aka fi ƙarfinsa, ya ɓarar da ciki, aka fi ƙarfinsa, to kuma sai ya kasance cikin ya shiga, ya yi ƙoƙarin da zai duk ya zama cewa ya raba, wato an yi ɓarin ba a yi ba, to kuma zai ta ƙoƙari ne ya ga cewar an samu tangarɗa, ko ya ƙoƙarin kwantarwa da ciki, ko ya ƙoƙarin yadda zai yi, ko a uwar ko a shi, shi dai kawai abin da ba so kar a haife shi. In ta kama ma ya kashe uwan ne don kar a haife shi, zai yi in ya samu dama. Saboda haka shi sa waɗansu kuma za ga cewa ba su kai ba sai an kusan haihuwarsu, ƙila wata 7, wata 8, sannan kuma sai a yi ɓari. To nan ba ɓari ba ne, wannan wabi ne. Tun daga wata 4 har zuwa haihuwa, in yaro ya fito, to wannan wabi ne. Ɓari a wata ukun farko ake yin ɓari. In ya kai wata 4, to an busa mar rai. To in kwa ya kasance uwar ta kasance lafiya, Shi ɗan ya kasance lafiya, aka haife shi lafiya, don zai ta ƙoƙari ya ga cewa ba a haife shi lafiya ba, a haife shi da naƙasa. Naƙasoshi ga sunan iri-iri a lokacin haihuwar. In aka haife shi lafiya ƙalau, to yiwuwa lokacin da za a haife shi, aka haife shi, ta nan yake ganewa ko zai zama salihi wani, ta irin bugar kwanyarsa da yake kuka. Kowane yaro idan aka haife shi sai Iblis ya bugi kansa, ya bugi kwanyarsa, ya challa kuka, in banda Maryam da ita da zuriyarta, Annabi Isa kenan alaihi salam, banda manzon mu sallallahu alaihi wasallama. Nake tsammani, ban taɓa dai gani ba, amma ya kamata a ce shi ma Iblis bai samu damar bugar kwakwalwarsa ba ko kwanyarsa ba, ko ta wa'yansu hanyoyi. Don kar a manta, Iblis fa yana da dama iri-iri. Da farko dai shi shugaba ne, limami ne na mala'iku a da. Saboda haka yana umartar mala'iku, tunda shi ne shugabansu, da umarnin Allah subhanahu wata'ala, kuma su yi mar biyayya. Saboda haka shi ba mala'ika ne ko talaka ne a cikin mala'iku ba, ba mala'ika ne ordinary ba, adi ba, mai muƙami ne, shugabansu ne. Al'imam shi ne shugaba, limamin mala'iku ne. Amma wannan matsayi da yake kai, dalilin gushewar wannan matsayi, dalilin tuɓe shi da aka yi daga wannan matsayi, aka kore shi, Allah ta'ala ya ce rajim, abin tsinewa ne. Idan ka tsinewa Iblis sai ka samu lada. To ya yi ta ƙoƙari mala'iku waɗanda suke ƙarƙashinsa wai su zama su ma ra'ayi irin nasa. Da Allah ta'ala ya umarci mala'iku akan cewa su yi sajjada ga Annabi Adam, sai dukkaninsu suka yi sajjada, dukkaninsu, kamar yadda yake a Suratu Dawud alaihi salam, kamar yadda yake a Suratul Hijri, dukkaninsu suka yi sajjada. Fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un. Haka a Suratul Shu'ara'i. Wani ishe illa Iblis takabar, Iblis ne ya girman kai, ko illa Iblis aba, sai Iblis ne ya ƙi. To daga nan ya kasance ba shi da wannan matsayin, amma ya yi ta ƙoƙari ya ga cewa mala'iku. Akwai littafi Almilal wan Nihal, littafi ne wanda ake karantar da shi kamar textbook ne a jami'a. Iblis sai da ya yi wa mala'iku lacca har kwana 7 a jere. Wannan rana akwai content manmut na wannan lecture, rana ta biyu, rana ta uku, rana ta hudu, rana ta biyar, ta shida, ta bakwai, duk yana jan hankalinsu kar su yi sajjadan nan, bai kamata su yi sajjada ga halitta ba. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fi cancanta da a yi wa sajjada. Wannan magana za ga a zahiri gaskiya ce, to amma kuma ai Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya ba da umarnin. Saboda haka wasu malamai suke ganin duk wani umarni da Allah ta'ala ya bayar a Alkur'ani, wannan umarnin wajibi ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya ba da umarni, shi ma wannan in ba shi ne ya ce ba, saboda haka wannan umarnin wajibi ne, saboda girmansa za ka duba, ba girman umarnin ba. Su ko suka ce faffau sam bai isa su yi biyayya gare shi kuma su ƙi yin biyayya ga a sanda suke saba Wa mahaliccinsu ba. La ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi, ba biyayya ga halitta a lokacin saɓawa shi mai halitta ɗin. Suka ƙi. Wanda yake so yana iya tafiya kowace irin library ya ce ina Almilal wan Nihal, zai ga wa'annan laccocin guda bakwai. In ba ka da shi, ina da shi. Saboda haka to amma da ya ga takaicin da ya shiga, da ya ga taskun da ya shiga, da ya ga kaskancin da ya shiga, to saboda haka ya ce to shi kuwa bai ga ta zama ba. Wanda ya zama sanadiyar fitarsa daga aljanna, bai dubi cewa ƙin bin umarni ya jamar ba, a'a, wai Annabi Adamu ya, inda ba a halicce shi ba da ba zai shiga cikin wannan wulakancin ba, da ba za a ce imar sajada ba, balantana har a ce za a tuɓe shi. Shi ko sai ya la'atani kanna zuriyatahu illa qalila, wallahi sai na batar da zuriyar Annabi Adam alayhi salam in banda yan kaɗan. Wani lokacin yakan ce illa ibadaka minhum salihi, illa ibadaka salihi, lafazai daban-daban da in banda bayinka salihai duk sai na ɓad da su. Ku dubi irin yadda Iblis yake, tuɓe shi da korar akai, amma yana da fawa wacce ta fi ta kowane irin shaidani. Aka ce ta ma fi ta kowace ma halitta wannan fawar, tun da yake annabawa su ne ƙololuwar halitta, amma kuma ya samu damar da zai iya cutar da su. So daga babu wata halitta wacce ta zama ragin ɗaka wacce Iblis ba zai iya cutarwa, wacce Iblis ba shi da iko a kanta ba, sai dai kawai idan ya kasance wannan halittar ta tsaya ga bin Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka ba zai ba, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a suratul Mujadala: innaman najwa min ash-shaytani liyuhzina allazina amanu wa laysa bidarrihim shay'an illa bi iznillah. Shaiɗan bai isa ya cutar, duk waɗansu maganganu da za a yi, ƙaryace-ƙaryace da za a yi, jefe-jefen maganganu da za a yi, munafice-munafice da za a yi, dukkaninsu Iblis ne yake sawa. Amma Allah ta'ala da dukkan wayan cuce-cuce, to amma Allah ta'ala ya ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Ba zai iya cutar da kowa ba sai da izinin Allah. Da komai da yake da izini yake yi. To wannan ce ta saka tun daga farkon Fatiha zuwa Qul a'udhu bi rabbin nas ka ɗauko, za ka samu cewa in ka ga hanya guda biyu, ɗaya ta Allah ce, ɗaya ta Iblis ce. Misali a nan, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mutum ɗan adam mun shiryar da shi ya gane hanyoyi guda biyu, ko dai hanyar Allah subhanahu wata'ala ta godiya, ko kuma hanyar Iblis ta kafirci. Wa hadainahu najdai. Irin waɗannan ko lahira aka je, fariqun fil janna ne, fariqun fis sa'ir. Wanda suke cikin wutar jahannama su ne na Iblis, wanda suke cikin aljanna su ne jama'ar Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Shura. To haka jama'ar ma ba shi ya halittar ba, amma kuma jama'a shi ma yana tasa da jama'ar, Allah ma yana da tasa jama'ar. Ita tasa jama'ar taɓaɓɓiya ce, jama'ar Allah kuma a kodayaushe su ne a kan gaba a ɗa'a, su ne a nasara koyaushe, kamar yadda Allah ta'ala ya bayyana mana wannan a suratul Mujadala har yanzu. Istahawaza alaihim ash-shaytanu fa ansahum zikrallah ulaika hizbu shaytan ala inna hizba shaytani humul khasiruna. Abubuwan da mutane suke kowane iri na rashin ɗa'a, Duk abin da suke fama da shi na cuce-cuce, Iblis ne. Amma ko da yaushe jama'ar da suke bin ra'ayinsa, suka yarda da ra'ayinsa, su ne taɓaɓɓu. Allah Ta'ala kuma a ayar ƙarshe a cikin wannan sura ya faɗi kuma jama'ar Allah Subhanahu wa Ta'ala, su kuma ula'ika hizbullah, wa'annan su ne jama'ar Allah. Ala inna hizballahi humul muflihuna. Ba shakka jama'ar Allah su ne wa'anda ya kasance almuflihun, masu rabo. Ko da yaushe su ne akan gaskiya, ko da yaushe su ne da rinjaye, ko da yaushe ɓangaren su ne yake galaba. Iblis yana nan ko da yaushe ɗan hamayya. Saboda haka duk sanda ya yi tattalin wata ɓarna, idan irin waɗannan jama'ar Allah suka lalata, to yakan shiga cikin baƙin ciki. Wani lokacin ma fa saboda tsabar baƙin ciki da tsoro ramewa yake, ya koma tankar sauro, kamar irin yadda ake bayyana siffarsa a ranar Arfa. Ganin waɗanda Allah Ta'ala ya gafartawa duk zunubin da ya sa suka yi, sai Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. To shikenan an mayar masa da hannun agogo baya. To su waɗannan salihan kullum mayar masa hannun agogo suke yi baya. To saboda haka duk sanda ya kyalla ya fahimci wannan yaro lalle lalle salihin ne, kuma duk yayi yadda zai yi ya ga cewar ba a haife shi ba, kuma sannan an haife shi lafiya, ba a haife shi da wata illa ba wacce za ta hana shi karatu, za ta hana shi bautawa Allah ba, to kuma sai ya shiga hanyoyi iri-iri. Abin da ake samun ɗaukaka da mulki da shi shine ilimi. To da nan zai fara. Da nakan ce samun hana ilimi akwai shi, to amma in dai irin wannan salihi ne, to ba zai tsaya a ilimin kawai ba. Duk wata hanya da za a bi, kamar za mu zo mu yi bayani mai faɗi akan wannan, ta yayi karatu ko wacce irin makaranta aka zashi, kuma kowane irin karatu, ba sai lalle karatu na zamani ko karatun addini ko na Muhammadiyya ba, ba zai yi ba. Iblis zai hana ya haɗa shi da shi da malama. Abubuwa iri-iri, su waɗanda suka samu kansu a irin wannan hali, iyayensu da su duk sun sani matsalar da ake samu. Akwai kwaikwai wanda za ga cewa in dai irin wannan ne, duk wani abu da ya shafi makaranta ma in ya gani baya son wannan abin. Uniform ne, littafi ne, alƙalami ne, biro ne, pen ne, duk wani abu dai wanda ya shafi makaranta. Kai ko baƙo aka yi, sai Iblis ya tsammanin cewa wannan baƙon kila ya faɗi wani abu da wannan yaron zai ƙaru. Mewa a nan a ga wannan yaron wato ko ya faɗi, shaidanu sun bige shi. Ko makaranta aka je, dole sai dai akwai in irin wanda ake kaiwa ne a mota haka yan gata, sai dai zama kullum akwai direba standby, don saboda ga an shiga za a yi karatun, shaidanin buge shi za su, sai dai a ɗauko shi a kawo shi mota a mai da shi gida. Wannan na raba wannan irin matakai na irin wannan samu har huɗu, wato alamunsu. Wannan da nake faɗa na ƙarshe ne. Idan ya shallake ilimi ya yi ilimin bai ba dai ya shallake shekarunsu suka kai munzulin aure, tun da salihi ne, to nan ba zai yadda Iblis sam ba zai yadda ya aure ba, ba zai yadda cewa a yi riba da shi sau biyu ba. Ya hana iyayensa, ya kasa hana iyayen, kuma shi ma yanzu a ce shi ma ya aure, sam. Shi kaɗai ma yaya ya ƙare da shi, balanta a ce sun zama su biyu da shi da matarsa, ko kuma sun zama da 'ya'ya. Kai, dukkanin sojojinsa da dukkanin rundunarsa da dukkanin makirce-makircensa da ƙarfinsa da fawarsa, Sai dai inda suka ƙare. In dai akan wannan dai yayi ilimi ne, ba zai yadda ba. To idan an zo zancen aure ma, in dai akan yayi aure ne, ba zai yadda ba. In ya shallake magana irin yayin ko bai ba, dole ya kai shekarun aure a riƙa tunanin aure. Ko ya sa masa tsoron matan, ya ga a duniyan nan ba abin da yake jin tsoro irin mace, ko kuma ba abin da yake ki kamar mace, ko kuma a sa ma wata larura shi ya riƙa ganin cewa ba ma zai iya yin auren ba, ko kuma a sa mara wani buri, ko sai na gama, sai na karatu tunda kuma karatun ikiyiwa, ko sai na kai matsayi kaza, ko sai na samu mukami kaza. Haka fa za a yi ta yi ba. Ko kuma ya samu wace ɗin ike so, amma sai iyayenta su yadda. In ya samu wata, sai shi kuma iyayensa su. Me yawa in ya samu wata ɗin, iyayenta sun yadda, shi ya yadda, iyayensa sun yadda, kila wani kuma daga waje iso ke auren. Mun ga wanda idan duk waɗannan hudun sun haɗu, ba abin da ya rage, Iblis ba shi da wata hanya kuma da zai bi ya hana wannan aure. To ai akwai cutocin da ake cewa ma sai an yi gwaji tukun za a yi auren ko, to shikenan, to ya sa wa ɗaya a cikinsu. Wannan ruwan dare ne. Za ka samu cewa aljin sun magana cewa dama mu ne muka sa masa dankar yi aure, kuma muka sa mata dankar yi aure. To amma yanzu shikenan, ana auna sai ga babu. Irin su STD ɗin nan, irin su HIV AIDS, sexual disease ɗin nan. To sai ga ba a yi auren ba, shikenan. In kuma aka yi auren, to haka za a ci gaba da kwatawa shi ma da yayan. Saboda haka ne za ka ce an yi auren, gashi an yi auren, auren na soyayya, amma kuma daga shigar ta gidan zaman yaƙi. Ta ji a duniyan nan ba abin tawasa irin gidan, a duniyan nan ba abin tawasa irin mijin. In baya nan ta riƙa ɗokin ya dawo ya dawo, amma yana shigowa shi nan ta koma gidan jiya. Shi ma ƙila yana so in abin ya shafe shi ma da ƙarfi, yana so shi ma yana ɗokin ya dawo, ƙila yana da wani labari da zai bata, amma yana shigowa za ce ranta ya ɓaci. Kullum za ta fi son zama ko a makwabta ko ba dai a gidan nata ba. To wannan shine kamar alamu, amma in ba irin wannan ba ne, to ba samu ba ne, ko kuma in ce ba larurar salihan ba ne, wani abun ne kuma daban. Tunda akwai wanda za su rayu lafiya kalau, a haife su lafiya kalau, su zo su yi karatu lafiya kalau, su zo a yi aure lafiya kalau, a haifa lafiya kalau, ba abin da suka taba gamuwa da shi. Akwai su da yawan gaske, su ne suka fi yawa. Masu irin wannan larurar su ne 'yan kaɗan, don salihan kaɗan ne. Saboda haka na ganin sai mu tsaya a nan a game da larurar salihai. Ga kuma da irin kai ba mu sani ba abun da yawa ko irin abubuwan da suke zazzagayawa a kafofin yaɗa labarai, waɗanda suka ɗauki wani sabon salo. A abin da na faɗa ga shi da yawa sosai, amma a yanke farko, a yanke ƙarshensa, a yi abi tsakiya, a daddatse, a daddatse, a riƙa sakawa mutane ana cewa ni na faɗa. Duk manufar ba ta wuce ba irin yadda wai amma wa jama'a irin yadda za a zuga su a ce na ce kaza, na ce kaza. To idan muka ɗauki magana cewa na ga wanda aka ce wai na ce sanda nake Bayero University, cewar na ce wai an kawo min, wato Ingilishi ɗina ya wuce na Bayero University, saboda an kawo min kuma wai sai da aka kawo malamai tukuna daga Ingila da Amurka, sannan ne Aka iya karantar da ni wani karatun wanda babu shi a Bayero University. To, Bayero University ta nan fa tana nan fa. Akwai wata diploma wacce aka yi kafin ma a ce Bayero University. Tun sunanta ba Bayero University, sunanta Abdullahi Bayero College. Tana ƙarƙashin Ahmadu Bello University ne. Certificate ɗin da na fita da shi na Vice Chancellor ne na ABU, wani wanda sunansa yake karewa da Angulu, wanda kuma na fita da shi a BA, shi kuma wannan shugaban mutanen arewa nan a yanzu, Ango Abdullahi, yanzu haka shine a certificate ina, sauran duk certificate ina duk sunansa ne. To, a shekara ta 1975 shine muka shiga wannan diploma ce wacce an daina yin ta yanzu saboda tsaurinta. Subject ne guda biyar: akwai Islam, akwai Arabic, akwai history, da akwai kuma harshen Hausa da English ɗin. Biyar kenan ko? Idan kai to za a baka certificate akan waɗannan subject, za a baka diploma. Kuma na yi na gama, alhamdulillah, an bani. To, da muka shiga, kowane mataki na koyarwa akwai syllabus wanda teacher bai isa ya ƙetare wannan syllabus ɗin ba, ko kuma ya koya wa ɗalibai ƙasa da wannan syllabus ɗin ba. Nursery school irin syllabus ɗinsu daban, ba irin na firamare ba ne. Firamare syllabus ɗinsu daban, ba irin na sakandare ba ne. Sakandare nasu daban, ba irin na gaba da sakandare ba ne. Da muka shiga sai kasance ita malama baturiya ce, Miss R. Ona, ta Ingila ce, budurwa ce. Sannan ma kawai digirinta ɗaya, wato BA ta yi, amma kuma aka yi promoting ɗinsa ya koma masters. Saboda haka da aka zo sai aka cewa mu muna da yawa, wato matakin ko kuma matsayin Ingilishinmu ya fi wannan syllabus ɗin wanda aka ce ta koyar a Bayero University, ko kuma in ce a Abdullahi Bayero College. Sannan ma ba ta zama Bayero University biyu ke ba. Ta ga cewa bai kamata ba, adalci ba ne, ba a yi mana adalci mu shekara 3 babu abin da muke ƙaruwa da shi samsam a Ingilishi. Ya kamata a samu wata hanya da za a taimaka mana mu fahimci waɗansu abubuwan da mu gane ba a Ingilishi ɗin. Saboda haka aka haɗa waɗansu malamai guda uku zuwa huɗu. Na dai riƙe ɗaya, Mr. Heron, da wata baka ta Amurka ce, da kuma wa'annan guda biyun farare ne. Kuma head of department na English a wannan lokacin shine Dr. Oba. Oba ya daɗe a Bayero University. To, saboda haka ga ajinmu daga gabar, kuma inda aka kai mu shi kuma yana daga yamma, shi ma aji ne. Saboda haka sai ya zama sai ta tsara karatun waɗanda ya kasance ba su kai matsayinsu, standard ɗinsu bai kai irin namu a Ingilishi ba, ƙarfin Ingilishi su bai kai namu ba, sai ya kasance take karantar da su wannan syllabus ɗin. Wani littafi ne, textbook ne, wanda muke kiransu Jillian, don saboda za a ce kaman actor ɗin ko wata yarinya ce Jillian. To sai muke kiran da wani kai, har ma sai muke cewa da ma ita malamar ma Jillian, To saboda da akwai Garba Kankarofi, kadi ne, yana nan unguwar a Tudun Maliki yanzu, da shi da kuma Grand Kadi na jihar Gombe, Usman Baba Liman, da Profesa Ahmad Ibrahim, yanzu haka yana nan, wato Ibrahim Ahmad a ABU, da Profesa Muhammad Shafi'i, coordinator ne tsakanin ABU da Masar. Wato akwai yakan kullum in kana bin hanyar zuwa Makka ko kana bin hanyar nan zuwa Saudiya ko kana bin hanyar zuwa Masar, za ka yi riƙa haɗuwa da shi. Ko ya je Masar Jami'ar Azhar ya yi aikinsa, ko ya taho Kano, nan muna yawan haɗuwa da shi. Duka suna nan, alhamdulillah, wa'anda faɗa nan da ransu. Ana misali, idan gaskiya ake buƙata ko, ga shekarar da na yi karatun nan a Bayero da ake kira a yanzu, a sannan tana Abdullahi Bayero College. Ga malamar da na faɗa, na ce Miss R. Ona, an yi ta ne ko ba a yi ba? Wannan diploma da na faɗa mai wahala, an akwai ta ko babu ita? Ba a yi ta ba. Yanzu ba a yin ta don ta yi wahala, ta fi digiri ma wahala. Wanda ya kasance shugaba, head of department na a lokacin mun yi ne, wato ina Faculty of Art and Islamic Studies, Faculty of Art and Islamic Studies. A wannan da kuma department, kun ji dai subject ne har kaman guda biyar, kamar mu duka muna da ruwa a kowane department. Kuma wanda ya koyar da mu tarihi, ina jin shine sarkin ma yanzu Adamawa. Ga sunan da yawa, hatta alƙalin nan wanda kwanan nan ya rasu na Zaria, Maccido. Duk da su akwai su da yawa waɗanda ya kasance ake haɗa mu ake koyar da mu ga baki ɗaya. In har gaskiya ake buƙata, su in waɗanda suke sukan su ya zama cewa ba gaskiya daman suke, suna so ne kawai su ruɗa jama'a, su zuga jama'a a kaina. To ku da kuke maƙaunata ko kuma wanda yake neman gaskiya, ya je man ya bincika. English department ai yana nan. Kuma waɗanda na ambata nan ga su nan da ransu. Ko? To, saboda haka ban ga gashi nan dai. Saboda haka a gurguje dai mun yi wannan bayani dai, watakila ya sha bamban da irin abubuwan da ake zazzaga. Mun yi wannan ne kawai don saboda masu bin mu, saboda Allah. Wanda ya kasance ba mai ƙaunar mu ba ne, wallahi da Ƙur'ani zai hujjata yana zubowa yana gani, ba zai yadda ba. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha. Su kuma haka haka nan suke, duk abin da suka gani kawai, abin da suka kafe shi ne, tunda yake manufarsu daban. Saboda haka wannan ba fa abin damuwa ba ne. Waye ne ya halicci kowa ne? Ina ce Allah ne subhanahu wa ta'ala, shi ya halicci kowa, shi ya bai kowa komai. Lahira ma in an je, sama da ƙasa, da ruwa da tudu, nasa ne duka. Amma da kyar za ka samu kashi ɗaya cikin uku waɗanda ba sa zaginsa, waɗanda ba su yarda da shi ba. Manzon mu sallallahu alaihi wasallam, kafin shi an yi annabawa sun saɓawa, an yi annabawa jama'ar su sun saba musu, Allah ta'ala kuma ya halakar da su. Aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annabawa, amma duk da haka shi ma ku duba irin yadda suka yi masa. Yanzu in ka tara duniya yanzu, duk matsayin Annabi, duk farin jinin Annabi, duk ɗaukakar Annabi, duk kusancin Annabi da Allah subhanahu wa ta'ala, duk baiwar da Allah ta'ala yi masa, tun da yake ake karanta tarihinsu a duniya, ake karantawa ko ina, ana karantawa a kowace makaranta, a kowane tarihi. Amma shi ma da za ka raba Tsanani ya saka shi ma a samu kashi 1 daga 3 na mutanen duniya waɗanda ke ƙaunarsa, duk sauran ba sa son sa, ba irin ɓatancin da ba su yi ba wai don a ƙi shi, amma mutane suka ƙi waɗanda ke son sa ɗin. To saboda dan Allah kar wanda ya damu, ban taɓa faɗar wata magana ba hujja ba, na ce ban taɓa ƙarya ba, na ba da assignment a nemo inda ne ƙarya, wai ba wai a karatu ba, a'a, a dai hulɗa da muke da jama'a ko da waye na kusa ko kuma na nesa, ko abokan aiki ko abokan karatu, duk a can ne duk ban ƙarya ba, sai kawai a wani abu wanda ya shafi ma da jama'a in ke magana. To saboda haka da Allah kar a damu, duk wanda ya kasance ko yana da hujja amma bai jayayya ba, Allah ta'ala zai gina masa gida a tsakiyar aljanna. Wanda ya kasance kuma akan ɓata yake amma sai bai jayayya ba da ake mar musu, shi kuma wannan Allah ta'ala sai rashin yin jayayyar da bai ba, in dai musulmi ne, Allah ta'ala sai ya gina masa aljanna a kewayen aljanna. Wanda kwai kasance sansan ma shi ba ma yayin jayayya din, mun bai ma ce kuma to wannan kuma ma Allah ta'ala zai gina masa beni a saman aljanna. Wannan yana hadisi ne, kana duba al-Matjar Rabih. To saboda haka to shikenan, yanzu dai abu ɗaya zan faɗa, ana ɗaga hannu. Abin da zan faɗa shine gani da irin akwai al-Imam al-Jazari, Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Shamsuddin al-Jazari, shine malamin duniya a karatun littafin Allah, shine shugaban duk makarantar duniya a wannan ɓangaren. Al-Imam al-Jazari shine ya wallafa littafi Al-Hisn al-Hasin min kalami Sayyidul Mursali, wanda malamin duniya kuma har yanzu al-Imam Shaukani shi kuma yi masa sharhi. Ya wallafa wannan littafi ne saboda kewayewa da tsarewa da abokan gaba suka yi wa birnin Dimashka. Abokan gaba, yana wallafa littafin, ya yi tawassuli da wannan littafi, Allah ta'ala ya kori ya bewa musulmi galaba a kansu. Saboda haka duk wani abu da ka ɗauka a cikin wannan littafi, in dai akan ka yi gaba, ka yi galaba ne da abokin gabarka, ko kai galaba da talauci, ko kai galaba da tsoro, ko kai galaba da kowane irin abu ne kake so kai galaba da shi, ya zama ka same shi, komai girmansa, komai kankantarsa, komai yawansa, komai karancinsa, in ka ɗauka insha Allahu, kamar yadda Allah ta'ala ya amsawa Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Aljazari, to haka shi ma wannan. Saboda haka wata sallah wacce ya rubuta a wannan littafin, kuma Imamu Shaukani ya yabi wannan sallah ɗin, ya kawo manya-manyan malamai na duniya waɗanda suka jarraba, kowanne ya ce na jarraba na samu haka abin shi, na jarraba na samu, shehuwa ne ya jarraba ya ce haka ke, shehuwa ne ya jarraba ya ce haka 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 abin yake. Saboda haka sallah ce raka'a 12, kowace raka'a da Fatiha da sura, kowace irin sura. Hadisin bai bayyana, hadisi na Ibn Mas'ud da sauran masu wato fitar da hadisi. Saboda haka Ibn Mas'ud ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah ce raka'a 12, kowace raka'a biyu ka zauna kai tahiya, kowace raka'a biyu ka zauna kai tahiya, kowace raka'a biyu ka zauna kai tahiya. In kai raka'o'i biyu na ƙarshe, kai tahiyar ƙarshe, to kuma nan sai ka yi sajjada. In kai sajjada, sai ka karanta Fatiha bakwai, ka karanta Ayatul Kursi bakwai, sannan karanta la ilaha illa wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 10. Sannan Sai a karanta wannan addu'a, duk dai ana dungure goshi, an dungure goshi. Allahumma inni as'aluka bi ma'aqidil izzi min arshika, bi ma'aqidil izzi min arshika, ba bi maqa'idil izzi ba. Wa'yansu wajen bugawa suna kuskure. Bi ma'aqidil izzi min arshika wa muntahar rahama fi kitabika ko min kitabika, wasmukal a'azam wa jiddikal a'ala wa kalimatika tamma. Wannan sun zama kamar lafazi biyar kenan. Ya kamata a riƙe ko kuma mutum ya yi rikodin ɗinsa. Sannan sai ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala dukkanin abin da kake so, dukkanin abin da kake jin tsoro ya nemi kare ka. Lafiya kake nema, dukiya kake nema, arziki kake nema, jama'a kake nema, ciniki kake nema, ilimi kake nema, kana so ne Allah ta'ala ya raba ka da talauci, Allah ta'ala ya sa kai galaba akan abokan gabarka. Kana so ne ya kasance ka ci jarrabawa ko ka sami ilimi ko ya kasance ka samu mulki, wata ɗaukaka ko wani jagoranci, kowane irin abu ne wanda ake so a duniya. Da za ka yi awa nawa kana gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala a wannan sajadar, insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa maka. Sannan sai ka tashi ka zauna ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani abu kila da za a yi magana a kan cewa an karanta Alkur'ani a cikin sajjada. Wannan sallah dai ta nafila ce, kuma wannan sajjada ba sajjadar sallar ba ce, wata sajjada ce kuma sabuwa aka yi ta, saboda haka ba a sallar take ba. Shi Imamu Shaukani ya yi sharhi ya kare wannan, kuma ma zancen dole ne to ba za a karanta Ƙur'ani ɗin abin nan ba, bare a sajjada ne ko? Na ma tuno ashe sajjada. A abin nan ba a karantawa dai aka ce ko? To ga hujjojin waɗanda suka ce za a karanta. Saboda haka muna fata mu dai abin da muka tabbatar da cewa zai amfani 'yan uwa musulmi saboda Allah, ba wani abu muka ce a ba mu ba. Gashi nan mukan faɗa, kuma babu wani halitta ne, wata halitta a ce wai ta hana ni faɗar abin da na sani, na tabbatar da zai zama amfani ga jama'a, bayan ga ayar Alƙur'ani, innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum wa yal'anuhumul la'inun. Duk wanda ya san cewa wani abu wanda zai amfani jama'a, wanda Allah ta'ala ya saukar yayi bayani, amma shi ya ɓoye, ko ma meye dalilinsa, Allah ta'ala zai tsine masa, kuma duk halitta za su yi ta tsine masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya san wani abu wanda zai amfani jama'a fakatama, amma sai ya ɓoye, uljima yawmal qiyamati bilijamin min nar. A ran tashin kiyama za a yi masa linzami da linzamin wuta. Duk wanda ka gani a lahira da linzamin wuta, wanda Allah ta'ala ya sanar da shi wata falala ne ike gaya mutane. Wannan zan bi ko kwa nasu? Saboda haka ban wannan da na faɗa yanzu nan yana rubuce, na sanar da mutane wajen shekara 30, kuma yana nan a kafofin yaɗa labarai, yana nan kuma recorded a tafsirai da sauransu. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala mu dai shi muke roƙo akan ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici, kuma ya haskaka mana bin tafarkin da ya kasance shine madaidaici. Shi kaɗai muke roƙo ya kautar da mu daga mummunan tafarki, tafarkin da ya kasance ba nasa ba ne, na shaiɗan ne. Gare shi akan wannan hanya dukkan abin da ya same mu, mun gode wa Allah subhanahu wata'ala. Mu ma muna so mu koyi da waɗanda suka gabace mu. Babu wani wanda ya kasance ya fito yana Ƙoƙarin cusa alkhairi ga al'ummar Allah subhanahu wa ta'ala, dole sai ka samu an ca a kansa, ba abin da ba za a yi ba. Annabi Zakariya yanka shi aka yi ko da zarto. Annabi Yahaya ma haka, mace ce mata ta sa aka yanka shi. Annabin Allah fa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi me ba a yi masa ba? Saboda Allah, mun gode maka da ka samu a wannan tafarki, kuma Allah, ba za mu kauce daga tafarkin da ka ɗora mu ba iyakacin iyawarmu, don ka ce fattaqullaha mastata'tum, za mu ji tsoronka yadda za mu iya. Annabinka ya ce in ya umarce mu, mu ji tsoronsa yadda za mu iya. To insha Allahu ba za mu yi abin da za mu iya ya kasance kuma mun ƙi ba. Allah ka taimake mu akan wannan. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا، وطمس على وجوه أعدائنا وامسكهم على مكانتهم، ولا المري ولم إلينا يا أرحم الراحمين. To ai kun nuna mana lokaci yayi. Saboda haka ita wannan yarinya din kawai bai wuce dai Hanifa, Allah ta'ala ya gafarta mata, Allah ya bai iyayen haƙuri, kuma Allah ya sa a tabbatar da adalci, kuma Allah ya kare nan gaba kar irin wannan ya riƙa afkuwa. Wajibi ne ga dukkan hukumomi a inda suke, in dai zai kasance za a buɗe wata makaranta ko wani abu wanda ya kasance na taimakawa wa jama'a, wanda zai kasance zai buɗe wannan guri ɗin, ya kasance a yi bincike a kansa, kamar yadda ake bincike in za a bai mutum mukami ko in za a yi mar promotion ko in zai abu, sai an yi bincike. Saboda haka a yi amfani da masu unguwanni, ga sunan, ga dikatai nan wanda sun san kowa. Kuma sannan in mutum ba na jiha ba ne, ya kasance a bi diddigi, a aika jihar da yake, a nemo a ji wane ne shi, me tarihinsa, ko kuma yaya yake tafiyar da al'amuransa. Kuma a samu waɗanda za su yi mar garanto, kamar mutum huɗu sanannu a jiha waɗanda yake an san su, su tsaya masa. Sannan kuma a tabbatar shi ma mai gidan wanda iri ne, da sauran irin waɗannan duk a yi wannan ihtiyaɗin. Lokaci ya canza, saboda haka idan lokaci ya canza sai fatawar ma ta canza. Idan kiɗa ya canza sai rawa ta canza. Kuma Abdulaziz, Khalifa Ar-Rashid na biyar da ake danganta shi, Ibn Abdulaziz ko Umar ibn Abdulaziz, yana ce: "Ahdathu lin-nasi aqdiya bi misli ma ahdathu min al-fujuri." Ku ƙirƙiro dokoki, ko da ba a Ƙur'ani ba ne, ko a ina, ku ƙirƙiro dokoki waɗanda za su dace da irin laifuffukan da mutane suke aikatawa. To saboda haka ya kamata a samu kuma dokoki, in babu su ƙarara a rubuce, a samu dokoki kuma da za su riƙa bayanin tsarin irin wannan, kamar yadda muka faɗa nan, a shigar da shi a dokokin da kuma irin hukuncin in an saba. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحرنا وغائبنا وطائعنا وعاصينا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد منا وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.